Kiristocin nan wai tsaya, bayinmu ne? Ba mutanenmu ba ne kamar yadda mu muke mutane 'yan ƙasa? Idan Allah ya so ya ɗauki ikon kacokan ya ba su da yadda za mu yi, to sai mu ce ba za a yi adalci wurinsu ba? Ya kamata mutane su ajiye ma kansu tunanin ni ƙabilata, ni ɗan addini na, ni ɗan yanki na, ni kaza, mu koma tunanin wane ne ya iya wanda zai yi mana adalci. Abin da ya kamata kenan. Wallahi Kiristan da zai maka adalci ya fi musulmin da zai zalunce ka. Musulmin da zai maka adalci ya fi kiristan da zai zalunce ka. Saboda haka a kowane ɓangare wanda yake kamanta gaskiya shi ya kamata mu goyi baya. Ba kawai wannan dan ƙabilan mu, dan addinin mu, dan kaza dan kaza ba. Wannan rashin adalci ne kawai. Haka fa aka zo aka yaudare mu akan maganar janye tallafin mai. In an janye tallafin mai, an ce za a yi mana wasu abubuwa ne da kuɗin da aka janye tallafin mai. Ko haka aka ce ba? Da aka janye tallafin man yanzu, don Allah kai a matsayinka na talaka, me ka amfana da shi? Wahala ce kan wahala ta ƙaru. Kuma kuɗin tallafin man da aka janye an sace, an kuma sacewa, kuma ana ƙara sacewa. Ko a kwanan nan ba da jimawa ba na karanta a wani rahoto cewa gwamnatin tarayya har yanzu maganar kuɗin tallafin man ana amfani da shi a wani guri ana sacewa da sunan gadin bututun mai. To kai talaka yanzu da an bar man a ₦110 ko 130 ko da 90, kai ko 300 ne, kai bai fi maka akan 1,300 nan ba. So da shi ne zahirin da ka gani naka. An ce makare ana biki a gidanku, ya ce mu gani a ƙasa. Ka gani a ƙasa, ya ce a to ni ai ba zan sa baki na a tukunya ba, sai abin da aka je man zanci. Saboda haka in dai ana bikin da gaske, to a tattaro min nawa naman da ƙasusuwan a ajiye min in zo in ci kayana. Saboda haka mu in dai ana maganar janye tallafin man ya amfani, to mu gani a ƙasa babu. Saboda haka mu gwamma abin mana tallafin man akan a janye tallafin man da sunan za a yi mana wani abu da shi. Maganar hukumar nan ta NBAIS, abin nan na bani mamaki. Akwai ƙasashe da yawa kamar Iran, kamar Saudi Arabia, kamar Kuwait, da yawa ne, amma wannan zan ba da misali da su don na je su, na yi yawo a cikin ƙasan, na ga yadda suke. Za ka ga ƙauye kamar a Saudi Arabia, za ka ga ƙauye bai wuce mutum 2,000 ba ko 1,000 ƙila a garin. Amma saboda gwamnati tana so ta samar wa mutane aiki, sai a je garin a gina asibiti. Kaga za a ɗauki gadina ɗan garin, za a ɗauki masinjoji 'yan garin, za a ɗauki masu share-share 'yan garin, cleaners. Sannan akwai likitoci da za a ɗauka, akwai ma'aikatan jinya, nurses da za a ɗauka. Duk wannan gwamnati fa ba wai dole sai ta yi ba. Ana iya cewa 'yan gari kaza ku ringa zuwa asibitin gari kaza, ba ma sai an ce maka ba, ai kana da hankali. In ba asibiti a garin ku, ai can zaka. Amma dan gwamnati ta ringa shimfiɗo da arziki down the ladder, sai ta ce to shikenan, ta ɗauki wasu, ba kyauta aka baka kuɗi ba, aiki ka zo ka yi, ka san kai ma'aikaci ne. To dan me mu ba za mu yi haka ba? A ƙasan nan fa yanzu, a ƙasan nan a 2005.